Wannan kissa ni Malam Abbas ya ba ita daga nisan shi da dare cikin gidan shi. Idan zan koma Sudan, ina zuwa Jega gidan Malam Abbas in yi bankwana da shi sai in wuce. Kamar in zan wuce yau, to daren jiya sai in je can in yi bankwana da shi yau, sai in buga kawai sai in wuce. Wata rana na je wajen Malam Jega, sai na haɗu da wasu 'yan uwa. Sai na ce, a wajen malam ka zo, to kai baka san halin malam ba ne, ka san bai sauraron mutane, kaza kaza, ya kamata ka wuce. Na ce a'a, ni yana saurare na. Malam sami naka kenan, mun hika sanin malam. Na ce eh, kun da hina zama gari guda da shi, amma ni dai sai na gan shi dan ya san ni. A'a, ba komai, Allah ya sauƙaƙa. Ana ta ba ku bashi, ku bashi kawai. Wato zan gane ana nan kuwa malam na karatu, an cika nan masallacin tasha bayan magariba. To abin da za a yi, in dai haka na son a ganin shi, to wallahi ka matsa kusa kusa, don da ya ƙare in ya juya, ha, baka san halin malam ba, malam sami naka. Na ce ba komai, sai na tsaya. To ka matsa can. Na ce a wuri cike zan tashi in ruƙaƙa kuma cikin mutane, bari dai. Yana ƙara karatu, an yi za a tadda sallah. Malam matsa, kayan kawo ya tadda nafila, ya yi nafila, ya fara nafila. Yana ƙara nafila, shi da yake jira, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai an ka tadda sallah. Wallahi malam sami naka, da yanzu ka kai koko, wallahi ka koma kawai ka wuce, kada ka bata lokacinka. Na ce a'a, me zai faru? Subhanallahi. Malam an ka ƙara sallah, kafin in zagayo, ai wani ɗan mai mashin cikin masu ɗauka ta har ya tara mashin, mutane ɗaya, malam ya hau mashin. In ko ya wuce, kaga gida zai shige da dare ne. Kuna fahimta sosai? Sai ya ce a, sai sun ce to ka gani malam ya, sai na sheko ga hanyar da za a biyo da shi. Yana ko biyowa haka sai ya gani, ne ce a sami naka ne? Na ce eh, alaga ta malam. Ya ce to ce min gida. Sai na ce to ka maka malam sami naka, Allah ya yi maziki da yawa wallahi. Eh, ka gani ko da na wuce fa, a ai kai ka samu sa'a, kaza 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 kaza. Sai na hau wani dan mashin, ashe irin yaran nan ne masu roƙon mai ga leda fiye wata su ƙara ma mashin. Muna ɗan fara tafiya cikin duhu zu, sai mashin ta mutu, ba mai. A raina ya ɓaci. Duk mashin ɗin da zan tara da goyo, duk wanda zai biyo da goyo, in na bi ƙasa kuma ban kai cikin lokaci. A raina ya ɓaci, na hasala da ɗan mashin ɗin nan. Can wani ya zo mashin ɗin shi ya kasa wurin, sai ya ga ashe abokin shi ne, wani don Allah taimaka min, sai ya bashi ko ƴan leda fiye wata haka a kakkaɓe ya ɗan matsa, shine sai an kasa mai. Ana sa mai sai ya goya ni mun kaje. Ko da na je gidan sai na iska ɗalibai birjik. Sai na ce assalamu alaikum, sun ka ce wa alaikum assalam da dare. Sai na ce ina Malam Mustapha, ina Malam Muhammadu, wasu manyan ɗaliban malam da ke gidan, kuma ɗalibanmu ne mu ma. Sai na ce ina Malam Mustapha, sai sun ka ce yaran, sun ka ce kai ake ce ma malam sami naka? Na ce eh. Sun ka ce Mustapha bai na ce ƙarya kuke yi, in ba shi ba ya za ku ce ne ake ce ma malam sami naka? Sai da na yi muku tambaya, sai da kun ka ce ni ne sami naka, sannan kun ka ce baya na, ƙarya ne. Ko yaro ya gwada min ko in sa ya ce in buge shi. Wallahi shi Mustapha shi ya ce in mun ka gwada inda yake, wallahi sai ya ba mu kashi, saboda in mun faɗa ma za ka ce sai ya zo ya sallamo malam, kuma in malam ya shige ba a sallamo shi. Wallahi ka ji ɗaya dalili. Na ce wallahi sai kun kai ni gidan shi Mustapha nan, kashi zai ba mu. Na ce ku gwada min gidan ko yanzu ya ce in buge mutum. Ne musu barazana sosai. Sai sun ka ja ni koman ka je gidan, sun ka kwankwasa ya ƙi buɗewa. Na ja baya sai na yi tsalle in kai makambo shuri kama mas. Sai ya hito. Yana hitowa sai ya ce aini yau na shiga uku kuma, wallahi na yi gudun bala'in ga ya same ni, babu dai dama kai in ce ban zuwa. Shi kuma malam in na sallama kuma na yi laihi, ni yanzu ga ni cikin bala'i guda biyu, ban san wanda za ni da rayu. Na ce kana ciki kuma wallahi sai mun ka sallamo shi.
In ka sallamo shi in bai hito ba ba komi, ya dai san na zo ne, shi ɗaya nake so ya san da dai na zo, amma ya zo ya ce ban zo ba, na hasala na wuce, shi abba yadda ba. To ai malam muka sani ba, tunda ni na san ba a sallamo shi, yanzu in na sallamo shi ni ma kuma bala'i ne. Na ce to da bala'in ka da nawa ne kake so? Ne kake so ni da abba ko mu samu saɓani da malam? Ba gara kai da ƙarami ba ka ɗau duk tahammulin da zaka ɗauka. Na ce an ce wai ka ce duk wanda ya gwada inda ya gwada mai inda kake zaka, ashe maƙiyina kake. La ilaha illallah. Malam gawa ka ji? Nace wayanda ka gaya ma ka san su, duk makaranta su ne ka gaya ma haka. Wallahi ne malam ba komai nace ka kashe su, ko kuma ku gaya mai yayi muku kaza saboda ni, son nake in gane kiyayya da tsakanin da kai. Barazana ce nake mai don ya ƙyale su. To malam wallahi tallahi in na taɓa lahiya wani yaro, Allah subhanahu wata'ala ya yi min kaza, kuma bare ka gani. Ku in na yi muku wani abu ku faɗa wa malam. Nace ku gaya min. Na tabbatar da lallai na kashe musu nasu laihi tunda ni nisa su. Haka ake yi ai. Mun ka tashi mun zo, yana ta tunani, sai ya ce eh akwai wani yaro wanda malam ya yarda da shi. Sai ya kira shi, an ga ce yayi bacci, sai an ga ta da shi. Yana tsowa ka je don Allah ka faɗa ma malam. Sai ga yaro ya to gidan Malam Abbas da gudu. Assalamu alaikum. Cewa alaikum assalam. Baba ya ce wai wanda aka ce masami naka ya zo? Na ce eh na zo. Ya ce ka shiga ciki. Su waɗanda ke ganin ban samun ganin malam sun biyo ni don su ga kwam, su ga wanda za a wulaƙanta ni. Wallahi malam. An ga ce malam ya ce in shiga ciki. Ka shiga amma kai malam sami naka. Allah dai Allah ya baka sa'a wallahi. Kai ai kaza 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 kaza. Nace lallai ka ji. Ina batun shiga sai ga malam ɗin. Ya ce a to duk ku shigo, ta albarkacin wanga duk ku shigo. Mun ka shigo sai ya jawo benci sai ya aza. Ya zauna can sai ya ce sami naka zauna nan, sai na zauna. Ko kuma ku zauna ƙasa, kowa ya zauna ƙasa. Sai ya ce sami naka halan ka tashi komawa Sudan ɗin? Na ce eh na tashi komawa. Ya ce Allah sarki. Ya ce sami naka na ji an ce baka da scholarship. Duk tahiyar gada kake kai ke ta wahala kana sanin wanda za ka yi. Na ce gaskiya ne. Ya ce to ka taɓa kasawa ga karatun? Na ce a'a. Ya ce to dama wannan ne nake son ka gane. Kada ka zargi wani don bai taimaka maka zuwa wurin karatu ba. Allah ka son ya gwada ka da gaskiya kake ko ba da gaskiya kake yi ba. Son ya kai ka yi karatu ɗaurayayye wanda babu wani wanda ya sai ya ce ne na ɗauki nauyin shi. Ya ce kuma daga yau in ka san Allah za ka wa aiki, hidima za ka wa al'umma, karantawa za ka yi, ci gaba kurin Allah zai tanadi abin da za ka ci. Ya ce ka dubi duk malaman ga namu, ai ba noma suka yi ba mafi yawa. Ba ga suna suna ci gaba ba, addini na ci gaba da su, sun yi ƙwaruwa. Ya ce to wallahi ka riƙe. Sai ya bani tsoro kuma ya ce in kuma kana sarat yan zakawa Allah aiki ka ce sai ka shirya sai ka yi tanadi. Wallahi Allah na iya bari sai ka shiga cikin wani rutsu ya ƙyale ka. Amma in kai yadda yana iya yi ma, dama shi yana iya ƙyale ka ɗaya kai ka ɗan wahala ya gani za ka dogara gare shi, da ka dogara sai ya hishe ka. Na ce malam na gode, dama ina ta zulumi ya zan yi, duk zan koma wata rana in shiga ɗaki kamar in yi kuka, ba wanda zan wa kuka, baba na ya rasu, wa za ka wa kuka? Wa za ka wa kuka? Ne ba mace ba balle in zagi mijina in yi mai kaza kaza, tunda haka mata ke yi. Ƙwarai kuwa. Ko ba shi ne ba, in mace ta ji abin da za ta yi sai ta daɗa dubi ta yanka wa mijinta maganar da sai ya ji kamar an busa kahoran. To ni ba mace ba balle in yi haka nan, ba aure ba miji. To sai yaya? To sai ni ji sanyi ga zuciyata. Sai ya ce bari in gaya ma abin da ya faru gare ni. Ya ce kaga duk yawon da nika yi, ni ban cewa sai na tanadi kaza, wallahi in na tashi sa gaba ɗaya naka yi ba ruwana. Ya ce bari in baka abin da ya faru gare ni. An sanya kisa, an sanya wa'azi a garin a cikin Nijar, kuma sai an je Borno a ɗauka a yi tahiya a je Difa, daga Difa a ɗauka a je Gingime, a shiga can za a yi wannan wa'azi.
Ya ce kuma na nasa wallahi sai na tai wa'azin. Ga zuciyata ina da yaƙini wallahi zan tafi. Wallahi ya ce min, Malam Saminaka, ina cikin wannan hali sai ranar wa'azin ta zo, ina ta duba ina zan samu kuɗi, kuma kuɗi sun ka ɗaure sun ka shigowa. Ya ce ranar wa'azin ta zo, radda za mu fara tahiyat, sai na kira abokinka, yana nihin direban shi marigayi Alhaji Ibrahim. Na ce Ibrahim ka shirya mu tai wajen wa'azi. Sai ya ce a alaga ta mala an samu kuɗi ne? Na ce dama kuɗi ka kai mu ko Allah? Sai ya ce alaga ta malam kaga babban mutum kake, kada mu bi hanya kuɗi su kasa muna mu tsaya cikin daji. Ya ce ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai abinda kake muna nama Allah zato kenan mu tai cikin daji ya bamu, kuma ya san aikin shi za mu yi. Wato dai duk wa'azin ga da ake ku har yanzu kuna nan da shakka Allah bai iya taimakon mu. Billahi allazi yanka ne mai irin wannan shawara kana barin tuka ni wallahi sai dai wani ya tuka ni. Sai ya ce Allah ya baka hankuri malam. Ya ce sai ya hasala wai zai kule ni tunda ya san babu mai ga mota. Sai ya yunkura hu ya je gida, na ce ya je ya shiryo ni, ganin ɗaya ne mutum gabana ya sa babbar riga ko bushewa bai yi ba. To an riga ta malam mutai ni na shirya, wato don dai ya kule ni ce mu je, kuma na san babu mai kuma ban da ko sisi. Ya ce amma na yi yaƙini da lallai Allah zai taimaka min mutai wajen wa'azin malam Saminaka. Ya ce ni ce mu je, ya kotar da mota hu zai tashi sai ga yaro ya to da gida. Baba baba baba, na ce na'am. Ya ce ana kira gida. Sai na ce to bari in ji. Sai na shiga gida. Ya ce yaron nan da ya zo sai uwa ta ce min baban wane wallahi kullum ina son in yi magana da kai sai shaiɗan ya mantar da ni. Magana me ce? Ai kwanaki na ɗauki tuwayenka ina wanke ma sai na samu 5,000 ciki. 5,000 ɗin nan kullum ina zuci zucin da ka shigo in baka, da ka shigo wallahi sai dai shaiɗan ya mantar da ni. Ko yau ina cewa tun da za ka yi tahiyar ga zan baka kuɗin nan, sai shaiɗan ya mantar da ni. Ya ce na ce mata a'a ba shaiɗan ya mantar da ke ba, Allah na. Kuɗin mai ne ya tanada min dama saboda ya san. Kuna fahimta sosai? Kuɗin shan mai ne dama ya tanada min, don wallahi tallahi malam Saminaka ba ni nasa kuɗin nan cikin aljihuna ba. Wallahi ban san lokacin da an ka sami su ba. Ƙila wani mai sona ne cikin wajen wa'azi, Allah ya san da zan yi tahiyya ya bashi dama ya bani kyautar. Ya san in ya bani ga hannu ba ansa ko kuma in kashe. Sai ɗaya sami su ga aljihu ban san da su ba, don inda na san da su da na kashe su. Amma da yake Allah ya san da na sane ya zan yi kaza, wallahi sai ya hore ni. Ya ce ku rinka sa irin wannan karantarwa cikin wa'azinku don mutane su yarda da Allah, su iya kansu da boka, su bar lalaci, zuciya ta ban mutuwa in mutum ya san zai wa Allah aiki a bar firgita. Ya ce wallahi malam sai na sa kuɗin aljihuna na ƙasa na ƙyale shi, ban ko faɗa mai na samu kuɗi ba. Ana saurare? Ya ce sai mun ka bi hanya. Na hito na ce bismillah, mun ka bi hanya. Muna ɗan tahiya haka cikin gari sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam man ga ko Allah bai kai mu. Ya ce da kaga gidan mai shiga, ya ce ni ce mai da kaga gidan mai shiga kawai. Malam in shiga, in ce ka shiga. Malam an samu kuɗi, na ce ina ruwanka. To malam ko da dai za ka sha malam ka ɗan sha na hankali hankali malam. Na ce babu ruwanka. Mun ka je an ka tara mota nawa za a sa, na ce a cika. A cika malam eh ya riƙe maryam abin da ya koma gehe. An ka ƙare mota ta cika, na ce nawa, an ka ce 3,750. Ya ce sai ɗaya na buga aljihuna na jawo 5,000 na lissafa, na ɗebe 1,000 na bashi 4,000, sai an ka ban 250, saura 1,250. Ya ce ya yi shu an cika mota. Ya ce mun haka mata hiya da shi ga munan ga munan Aleru Tambuwal Bodin ga sai Sokoto, daga Sokoto mun ka ɗora ga munan sai Gusau, daga Gusau kuma mun ka ɗora ga munan sai Funtuwa. Mota lahiya lau. Ya ce muna shiga Funtuwa muna batun bari, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam man ga bai kai mu Kano.
Dama abin da nawa gudu kenan. Nace Ibrahim, Allah ya shirya da kai, tunda baka gane abin da aka yi. Da kaga gidan mai shiga. Nace da kaga gidan mai shiga kawai. Sai ko ya ce shikenan, amma dai malam, dan Allah in an je malam ka sha bakin kuɗin mu malam. Dan Allah malam. Nace naji. Ya ce muna shiga sai ga layi da rana. Ya ce sai na hito, saboda kowa ya hita ya ɗan hoke, sai dai direbobi suka tura mota haka kahin layi ya kai. Ya ce hitowa ta haka ganin da gemu da rawani. Wasu mutane sun ce subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ga wani babban malami can shi ya kamata, ni dai na yahe a bashi, kowa ya ce ya yafe. Ya ce ina gehe kawai sai ga ana wasa da mota ta haka ana gyara mata. Na ce subhanallahi. Na ce kai me ake ne? Ibrahim ya ce a kowa ya ce ya yarda a bamu. Suna kimanta kai. Na ce wallahi ban so, layi zan bi a dawo min da mota ta inda take. Ya ce an ka dawo da mota inda take. Dawo wadda an kai da mota inda take, sannu sannu sai ga layi ya kawo gare mu. Sai Ibrahim ya zo, kalama kallahu, dan girman Allah malam kai haƙuri malam, dan Allah ka sha na bakin kuɗin mu. Na ce na ji. Sai na ce to kai malam, na ce to kai malam na nawa ka so? Ya ce cikawa za a yi. Ni ce to kana da wasu kuɗi? Ya ce wallahi babu, amma wallahi Allah zai biya min su. Ni na rantse da Allah, na riga na yi imanin da wallahi sai Allah ya taimake ni, tun da ya ce wa walladina jahadu fina wa inna Allah la ma'al muhsinina. Na riga na yadda wallahi Allah zai ruha mai asiri, ba zai tabar da ni ba. Ya ce ana cewa to ya za yi? Na ce a cika. Na ce a cika wa malam. Ya ce wallahi na ce a cika. Me zai faru? Sai kuwa an ka cika mota bam. Ibrahim yana ta kallon yadda za a yi da malam ya ce a cika mota babu kuɗi. To ya za a yi? Ya ce sai na ce na nawa, na bugi aljihu haka. Na buga don ƙila ko wani ya sami wasu kuɗi kuma ko Allah ya sa an sami wasu kuɗi. Ya ce ko da na buga sai na ji bakin kuɗin na. Ya ce kuma da barazana nisa hannu aljihu in jawo su. Zan jawo su haka in hito sai an ce ah malam me za ka yi? Na ce ba kuɗin da na sha mai ba su ne zan biya. Sai an ga ce ai ga wani alhaji can da shi da wancan. Tun ɗazu sun ce ko na nawa ka sha biya za su yi. Da Allah akwai daɗi ko babu? To kun san wani abu kuma? Ya ce sami naka ka san abin da ya faru? Na ce wallahi ban so, ina da kuɗi na. Ya ce wallahi sai da an ka in min da kyar da kyar da bane ni yadda an ka ce an biya min ma sannan na wuce. Mutane ba su yarda da Allah in sun faɗa aiki. In mutum na karatu na islamiyya ya zo yana neman yarinya ya ce to ina ya ga me zai aurenta, saboda mutane sun wa Allah mummunar fahimta. Ɗazu nake ganin wani malami yana buga misalin wani abokin shi, soja ne, yana da ɗiya guda hudu, guda uku maza ɗaya mace. Ita ɗaya ita ce ta yi karatu na medicine digiri, guda ya yi karatun engineering, guda ya yi law, gudan kuma menene na shi Islamic. To sai ya gayyaci malam don malam ya wa ɗiyan nashi nasiha, don kowansu ya gama su hudu. Digiri akan medicine ɗaya mace, digiri akan engineering wani namiji, digiri akan law wani namiji, digiri akan Islamic wani namiji. To da an ka zo zama malam ya zauna haka, kujerar da ke bi ma malam sai mace sai ta zo ta zauna, sai ga namiji ga namiji ga namiji. Ya ce sai nake ce mishi malam me yasa Alhaji me yasa ka sa wannan tsari ka kawo mace kusa gare ni? Ya ce a kada ka ce komai ya karama kallahu ba wani abu ne, ina bin tsarin martaba yadda abin yake ne. Ya ce a ban gane ba. Ya ce malam kai dai ka yi mana wa'azi. Na ce ba zan yi wa'azi sai ka faɗa min dalilin da yasa ka yi wannan tsarin. Sai ya ce ku yi mai bayani. Sai sun kai min bayani cewa ai ya tsara, shi ya tsara mana cewa dama wanda duk karatu ne ya daraja shi ne zai zama na farko, sai mai bi mai, sai mai bi mai.
Shi yasa ita wadda ta yi medicine nata duk ya yi daraja. Daga nan sai wanda ya yi engineering, daga nan sai wanda ya yi law, daga nan sai mai Islamic, shi ya ɗan baya.